Musa alaihi salam akan tambayoyi ko kuma wato bayanai da Fir'auna ya bujiran masa lokacin da ya yi masa bayanin cewa Allah ya turo su, kuma suka isa da sako akan ya ji tsoron Allah kuma ya saki Banu Isra'il ya daina bautar da su. Wanda Fir'auna sai ya hau sai ya Annabi Musa gori cewa shi an rene shi, kuma ya yi masa bayanin cewa ina ga shi tsohon mai laifi ne a wajensu, kuma lalle ya kasance ya yi bijirci a kan abin da aka yi masa a baya. An rene shi kuma ya zo ya aikata abin da bai kamata ba. Wannan shine bayanin da Fir'auna ya wa Annabi Musa, wanda karatunmu ne jiya kenan. To karatunmu na yau shine jawabin Annabi Musa alaihi salam. Qala, sai Annabi Musa ya ce, ya faɗa ya ce, fa'altuha idan. Ya ce, eh, haka ne. Wannan aika aika da kace na aikata, haka ne na aikata ta. Fa'altuha, na aikata ta idan, haka ne. Amma wa ana min ad-dallin, amma ina daga cikin masu kuskure. Ma'ana daga cikin kuskure na aikata wannan abu. Ko kuma wa ana min ad-dallin, na aikata ta a bisa rashin sani. Ko kuma wa ana min ad-dallin, na aikata ta a lokacin da ina cikin waɗanda ba su da shiriya. Domin a sannan babu shiriya a tare da ni, babu manzanci a tare da ni, ba a yi min wahayi a wannan lokaci ba. Duk malamai sun fassara da irin wannan. Amma wa ana min ad-dallin kuma a bisa kuskure, dama na Musa tun a sannan ma ai kaga kuskure ne. Tun da lokacin nan bai yi abin nan ba. Kawai rigima ce ta faru ko? Shi kuma yayi, mutumin ya mai da magana, Annabi Musa mai da magana, fa wakazahu Musa. Annabi Musa sai ya kutufe shi. Ka san ko kutufuwa ai baya kawo mutuwa. Eh, fa wakazahu Musa. Eh, sai ya kutufe shi. Kuma lokacin da ya mutu din me ya faɗa? Fa kaza qala hadha min amali shaytan. Tun a sannan ai da na sani. Shi ba haka ya so ba. Kuma dama kuma irin wannan Allah ne ya hukunta haka ɗin. Saboda Allah ya tsara abin da yake so ya tsara. Cewa Annabi Musa yana so ya bar wannan garin. Ya bar wannan garin. Wata hanya zai bar wannan garin? Allah shi tsara masa wannan. Kamar yadda Allah ya tsara wa Annabi Yusuf alaihi salam ko? Ya tsara masa akan cewa ya sanya abin awansa a cikin kayan ɗan uwansa Bunyamin. Kuma in suka ce kuma ayyatu al-iru innakum lasariqun. Amma ai ba sata suka yi ba. Bai kamata a yi musu haka ba ko? Amma me Allah ya ce? Kazalika kidna Yusuf. Mu muka shirya haka da Annabi Yusuf. Ma'ana da umarnin Allah ya yi. Da umarnin Allah ya yi. To Annabi Musa haka kuma da hukuncin Allah. Saka wa ana min ad-dallin, ina da cikin masu kuskure. Ma'ana kuskure ne yasa ne wannan. Saboda fa farartu minkum. To kuma sanda abin da ya faru kamar yadda ka faɗa din, fa farartu minkum. Sai na gudu daga gurin ku. Lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku. Eh, lokacin da na ji tsoron kada ku kama ni, ku kashe ni daga abin da bai kamata a kama ni a kashe ni a kai ba. Domin wanda ya yi irin wannan kisa a bisa kuskure, to ai bai kamata shi kuma a ce za a kashe shi ba. To amma na gudu lokacin da na ji tsoron. Fa wahaba li rabbi hukman. To da na aikata wancan abu, sai na gudu, shine na biyu kenan ko? To ga na uku kuma, fa wahaba li rabbi hukman. Sai kuma Ubangiji ya yi mun baiwa hukuman, Allah ya mun baiwa da ilimi. Allah ya mun baiwa da hukunci. Hukuncin nan imma ilimi ko kuma annabta. Waja'alani minal mursalin. Allah kuma ya sanya daga cikin manzanninsa. Saboda waccan magana ta maganar ya kashe, ta maganar ya kashe, ya yi aika aika, kuma yana daga cikin shi masu butulci. Annabi Musa ya ba da amsa. Sauran wata amsa kuma. Idan kuna fahimtar zancen, sauran wata amsa. Sauran amsa cewa an raine shi yana me? Yana yaro, sai kuma gori da aka yi masa. To yanzu bayanin gori zai yi, bayanin gori zai yi. Sai ce, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya. Yanzu wannan ita ce ni'ima wadda kake goranta mun, kake goranta mun an abatta bani Isra'il, akan ka bautar da banu Isra'ila kabila ta, ni kuma baka bautar da ni ba. A amsa.
Da kake ganin ka kyautata mu a sanda ka bautar da kabila ta, ka azabtar da su, ka cutar da su, ka zalunce su, kuma kai wa jama'a ta wannan, don kuma a cikin mutum dubbannai ka ɗau mutum ɗaya, ni ne kenan, ka zo ni ka rene ni, shine za ka yi gori, ina za ka yi gori bayan dangina, iyayena da kakannin kakannina da ƴaƴa da ƙannena da ƴan uwana, duk dangina ka bautar da su, ni kai ka wannan ni'ima. Saka ma'ana wannan abin da ka ni ba ni'ima kai mun ba, ba ni'ima ba ce ba. Wato Annabi Musa ɗan halak ne. Abinda Bahaushe ke faɗa, wato ɗan halak. Me ɗan halak? Mutumin kirki shine wanda yake idan aka tozarta danginsa, aka tozarta al'ummarsa, aka tozarta abin shi kuma aka nema shi kuma a ja shi, yana ganin ba zai jawo ba. Wannan shine abin da yake faruwa kenan a cikin al'ummarmu da yawa. Mutum za a iya haɗa baki da shi, ko kuma mutum za a iya cuta al'ummarsa, amma shi babu ruwansa, shi ba cuce shi ba.
Subhanallah.
To wannan bai zama ɗan halak ba. Ko kuma a zo jama'a kuna tare, a zo wani mutum guda ɗaya ya zo ya cutar da jama'a, amma ya yi wani abu da bai kamata ba, wanda ya san wannan zai cuci jama'a, amma bai dame shi ba. To wannan kaga ba mutum ba ɗan halak ba ne. Kaga Annabi Musa nan yana ganin cewa abin da Fir'auna ya yi masa shi ba ni'ima ya yi masa ba. Ta ya za a ce ka bautar da mutane na, ka bautar da ƙabila ta, wanda dangi na a wannan ƙabilan na fito, ka zo ka bautar da su, ka cutar da su, kuma kana ganin wai ni'ima kai mun. Ina ni'ima a nan? Ina ni'ima a nan? So da kaga irin wayanda ake samun mutum a ɗauke ka, to ina kuma ga wanda za a yi amfani da shi a cutar da al'ummarsa, a yi amfani da kai a cutar da al'umma, a yi amfani da kai a cutar da musulmai, a yi amfani da kai a cutar da addinin Allah, a yi amfani da kai, wani ma a yi amfani da shi ma ya cuci ma gidansu da ƙabilar gidansu. Wanda wannan ba mutum ba ne. Kuma irin waɗannan mutanen su ne in suka yawa a cikin al'umma, al'umma take lalacewa. So daga bayan da za ka yi, ko abin nan ne, ko da wani mai mulki ne zai ja ka, ijiyar da kai daɗi, amma i cuci mutane, ko na mutane kuma al'ummar ka ce, to wannan ba ni'ima ya maka ba. Domin mutane su fahimci wani abu na ƙa'ida ta rayuwa. A yi daidai, misali zamantakewa al'umma, a yi abin da ya kamata, da kuma kai kaɗai a ɗauke ka a baka wata duniya, a kuma rusa al'umma. To wallahi a yi daidai sai ya fi amfani a rayuwarka akan a baka kai kaɗai a rusa al'umma.
Gaskiya ne.
Saboda a hankalce shi ne idan aka yi daidai, wannan daidai ɗin zai more ka, za ka ji daɗin zama a cikin al'umma. Sannan kuma iya in ka rasu, da 'ya'yanka da jikokinka za su ji daɗin wannan daidai ɗin. Sannan kuma ƙannanka da yayyanka da 'yan uwanka, dangin mahaifiyarka, dangin mahaifinka, dangin kakanninka za su ji daɗin wannan al'umma ɗin. To amma lokacin da aka daɗa maka kai kaɗai, aka cutar da al'ummarka, wannan daɗin me zai je maka da shi? Amma sanda aka yi yanda ya kamata, sai ga kowa ya zauna lafiya. Sai kowa ya zauna lafiya. To amma mu nan, mu haka ba haka rayuwar mu take ba. Wato abin da galibi mutane muke ciki shine ni in dai za a kyautata mu, to a cuci kowa ma. Wal iyadu billah. In dai za a kyautata mu, to mutane ya kamata su san ciwon kansu. To Annabi Musa a nan ya ba mu wani karatu da cewa duk mutumin da ya daɗaɗa ma kai kaɗai, cutar da al'ummarka, to ba ni'ima ya maka ba. I daɗaɗa maka amma kai cutar da al'ummarka. Amma wanda kuma yake da irin wannan, to shine ba za a yi amfani da shi ba don a cuci al'ummarsa. Yace, "Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il." Ka bautar da banu Isra'ila, ka ce kuma ka yi min ni'ima. Wanda banu Isra'ila ko akwai kakana, akwai mahaifina, akwai dangin mahaifiyata da dangin babana, duk ka cuce su. Yace, Ana bauta banu Isra'il. To kun ji Fir'auna yana jin wannan jawabi, sai ga cewa to wannan batun da ya ɗauko ya kamata a rufe babinsa, domin in aka ci gaba da kaga da Annabi Musa abin ba mu ji daɗi ba, domin gashi ya fara bayani an mutu da banu Isra'ila, eh, an mutu da jama'arsa, akan me aka mutu da jama'arsa, me suka yi? To kaga ya ɗauko sabon batu kenan. Eh, saboda magana kenan an masa ni'ima ba ta taso ba. Shi ana magana an masa ni'ima, amma shi na magana cewa shi fa ta jama'a sa yake yi, ta kabila sa yake yi. To da ya ga batun ba haka ba ne ba, to sai ba wannan magana. Kuma na Musa nan sai ba da jawabi wanda zai kulle bakin Fir'auna. Bai zai yana cewa ba ai shi wannan bakin ne da na kama da na same shi yayi kaza ne, sai na kutufe shi, kuma ni ban san haka ba. Duk ba wannan jawabin zai yi ba. Abin da yasa bai ja magana ba, domin ba akan wannan bayani na zo maka ba. Idan kuna so ku tattauna da mutum akan wani al'amari, idan yana so ba shi da gaskiya, sai ya ta kawo maka maganganu, yana so ya kautar da kai akan magana, asalin magana. To in kai mai wayo ne, sai ka bashi amsa takaitacciya, sai ka dawo kan maudu'in da kuke magana. Eh, domin Fir'auna ya ɗauko wannan magana, shi abin da yake so a zo a yi tattaunawa akan ma an kashe wani mutum, an kashe bikin. Shi kuma da Musa ba maganan wannan da ya kawo shi ba, magana ce ta zama ta babba, shine a san Allah. Ina faɗan wannan, Fir'auna sai kira shi, to qala, sai Fir'auna ya ce, qala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce yana mai girman kai, wa ma rabbul alamin, me ya kuma ubangijin talikai? Kaga ya ba magana. Maimakon shi ma wa man waye Ubangiji, a wa ma me ubangijin talikai, domin kalmar wa man wane ne, amma wa ma me, menene ubangijin talikai? Ma'ana shi bai ma san shi ba. Ƙarya yake, ya sani ba. Ƙarya yake. Eh, wallahi ya sani. Ya ce wa ma rabbul alamin. A ai Allah ya faɗa ko wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi inkari kuma wastayqanatha anfusuhum, kuma zuciya tana da yaƙini, sun san gaskiya ne. Gaskiya bata bayyana ba sai lokacin da ya zo dilmiya ko wani inda ke cewa qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Allah ya ce al'ana, yanzu kuma dan baka da kunya. Yawwa, sai ce wa ma rabbul alamin. Amma wannan magana ba ta zama nan Musa ba, kuma da irin wannan abin ne da Musa yake gudu. Ka zo faɗar Allah a ce me rabbul alamin, kaga mutum sai ji zafi haka. Eh, sai ji zafi, sai ka ji zafi. Wannan musamman kuma a faɗa wa manzo wanda ya san Allah. Mu ba za ko kai ko mu za mu yi zafin ko ba kamar Rasulullahi. Kai in za ka yi zafin ko sai dai wani ya zo, sai dai wani ya zo ya same ka, kai shi da mutane ko gaskiya ko kaga wannan ko ba ka ɗan babansa ba ne ba, kaga sai ta daga maka hankali, kaga za ta maka da hankali. To irin wannan me zai fara gare ka? Sai ƙirjin ka yi mai ya yi kunci, domin bakan magana ce mai zafi. Ana so a inkarin ubanka. To a wajen manzannin Allah, a inkarin Allah abin da fi zafi. Me ubangijin talikai? Ba shi, ba wani ubangijin talikai. Dama iya faɗa ko ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ko ba san kuna da wani abin bauta in ba ni ba. Yace wa ma rabbul alamin. To Fir'auna, Annabi Musa nan bai samu wannan kuncin ba, ko ya samu damuwa. Qala, kana so ka san shi? Qala, sai Annabi Musa ya ce rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai, wal ardi, ubangijin kasai, wa ma bainahuma, da duk abin da yake tsakanin sammai da kasai. Wannan shine ubangijin talikai, wannan shine rabbul alamin. Me yasa ya bashi wannan tambaya? Cewa wa ma rabbul alamin, ubangijin talikai. To tunda talikai ka tambaya, bari a maka bayanin talikai ne. Sama abin alam ce, ƙasa alam ce. Abin da kira alam shine gungu na halittar Ubangiji. Mutane alam ne, aljanu alam ne, an gane, mala'iku alam ne, taurari alam ne, sammai alam ne, ƙasai alam ne. Ya ce wa ma rabbul alamin, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinina, idan kuma sakankancewa ne akan wannan, to shine rabbul alamin. To Fir'auna da ya ji wannan kuma, qala, sai Fir'auna ya ce, qala liman hawla, sai Fir'auna ya faɗa ga wanda suke kewaye da shi, wanda suke fada an cika, ya ce ala tastami'u, kuna jin sa ko ba kwa jin sa? Wato ma'ana yana so kenan ya wawantar da kan mutane cewa wai kamar yana so ne son cewa kamar yana so ya ce kuna jin wannan shirman? Ma'ana ya san hujja mai ƙarfi, amma bari ya kautar da hankalin mutane. Ya ce ai ce ala tastami'u, kuna ba kwa sauraron sa, ku ji abin da yake faɗa, irin izgili ɗin nan. To amma to sai qala, sai Fir'auna, sai Annabi Musa ya ce rabbukum, Ubangijinku. Kaga wannan ko da an faɗa muku sammai da ƙasai, wanda kai Fir'auna za ka ce kai Allah sama ba ne ba. To sai kuma rabbukum, Ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalin, ubangijin iyayenku tun da farko, shine rabbul alamin. Wa rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, shine Ubangijinku kuma ubangijin mutane iyayenku na farko, tun da aka dinga yin mutane ana yin halittu, to shine ubangijinsu. Qala, to Fir'auna shi cewa to wannan fajja, wannan bayani fa ba zai kai shi ko ina ba. Can ya canja abin da ake magana a kai, to wannan ma kuma ya kuma ɗauko ta, domin ya ga cewa wannan bayanai bayanai ne da za su iya gamsar da mutane. Waɗannan bayanai bayanai ne da Annabi Musa zai kure shi ya kasa yin magana. Qala, sai ce la in ittakhadha, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Qala, sai ce inna rasulakum alladhi, hakika manzanku wanda aka aiko muku lalle ina da taɓin hankali. Eh, ba daidai yake ba, ba shi da mahaukaci da majnun. Abin da ya faɗa ke da ya ce rasulakum, ma'ana ba wai ya taɓa irin izgili ne, ma'ana hakika wanda manzan da yake riyawa shi manzan ku ne, wanda yake riyawa an aiko ku, haka yake ne. To la majnun, lalle lalle abin da yake mai taɓa hankali, ba shi da hankali. Wannan abu kaga shi ma magana ce wanda za ta sa mutum ya samu mai damuwa. Shi yasa Allah ya baka yalwar ƙirji, idan kana tattaunawa aka yi maka irin wannan wautar, ba za ka damu ba. An kore uluhiyya, an jefe shi da rashin hankali, amma wannan bai sa ya yi fushi ba, ƙirjinsa ya yi kunci, domin ya dama ya yi addu'a, Allah ya ce ya amsa masa. Eh, ka buɗe ƙirjina, to Allah kuma ya buɗe. Sai ce da majnun, ya ce ai wani mahaukaci ne. Qala, sai Annabi Musa ya ce da shi rabbul mashriqi wal maghrib. Ai ga zai fa bayanin waye ubangijin talikai ko? Sai ce ubangijin mahudar rana, ubangijin mafadar rana, ma'ana ubangijin duniya gaba ɗaya ke. In a ce mahudar rana da mafadar rana, kuma a ciki akwai bayanin cewa ita wannan rana take fitowa, Allah ne ubangijinta. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin mahudar rana da mafadar rana. Da Annabi Musa ya nemi masa magana mai wato ina mai taushi, in kuntum muqinina, idan kun kasance masu kankancewa, kaza kaza. A da farkon da'awa ke da Fir'auna ya fara faɗar kalma mai zafi, to shi ma sai aka canja masa mai magana. Me ce da inna la majnun ko mahaukaci ne ko? Eh, to rabb, ubangijin mahudar rana da mafaɗar rana da abin da yake tsakaninsu, in kuntum taqilun, in kuna da hankali. Kai ne ba ka da hankali. In kuntum ta'qiluna, in kuna da hankali. Eh, saboda haka wanda ya yi inkarin ubangijin mahudar rana da mafaɗar rana, ya yi inkarin ubangijin sama da ƙasa, shine mara hankali, ko wanda ya ce ni manzo ne shine mara hankali, ko wanda ya zo da wannan jawabin? To ce in kuntum ta'qilun, idan kuna da hankali.
Lalle na rantsi idan ka riki wani Ubangiji ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin. Lalle lalle na rantsi zan sa ka daga cikin ɗan kurkuku, ɗan zan tsare ka. Wannan magana ɗan kurkuku, ma'ana kalma ta take kan cewa ma'ana zan kashe ka. Domin shi kurkukun Fir'auna, kamar yadda ake faɗa, a cikin ƙasa yake. In ya sa mutum a ciki za a bar shi har ya mutu. To da shi zan sa ka da minal masjuni, shi a nan ma'ana kai Annabi Musa shi ya sani, ba sai masa jawabi, ɗan gida ne, ya san waye Fir'auna, kuma ya san irin azabarsa. La aj'alannaka minal masjunin. Lalle zan bi shi ma zan sa ka a kurkuku, a mina daga cikin wanda suke cikin kurkuku, wanda in sun shiga ba sa fitowa. To a nan zan sa ka. To da tunda ya tafi akan wannan duk da babarsa, to shi ma Annabi Musa sai ya ce bari ni ma tafi abin da ƙala sai ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Awalau ji'tuka, za ka sa ni a cikin kurkuku ko da na zo maka da wani abu mabayyani da yake wani abu wanda yake bayyananne, wanda yake tabbatar da gaskiya ta, kuma yake yanke uzuri kan cewa ni Rasulullahi ne. Ko da na zo maka da wannan, za ka yi min haka? Tambaya yi masa. Eh, in na zo maka da hujja ma za ka yi min haka? To shi wanda ya ji kuma ko a ƙala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Ka zo da hujjar in kana da gaskiya. Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Kaga ganin wannan macijiya kenan ya canja me? Maudu'i ya canja ba yanzu kuma an tashi.